Jim kaɗan kenan bayan fitowa daga ita wannan shari'a wadda ake zargin waɗannan matasa da aikata laifin kisan kai. A daidai wannan lokaci shi kwamishinan shari'a, Barista Abdulkarim Kabiru Maude SAN, da kuma babban sakatare a ma'aikatar shari'a, Barista Salisu Muhammad Tahir, da kuma ragowar lauyoyi suna ita harabar wannan kotu jim kaɗan bayan fitowa daga gabatar da ita wannan shari'a wadda ake zargin waɗannan matasa da laifin kisan kai da fashi da makami da kuma fyaɗe domin aikata tsafi. A daidai wannan lokaci tuni kotun ta aiki da waɗannan matasa gidan gyaran hali, kuma ana jiran wato shawara daga lauyoyin gwamnati domin zuwa kotun da take da hurumi, kasancewar ita kotun magistrate ba ta da hurumi. Jim kaɗan kenan bayan fitowa daga ita wannan shari'a wadda ake zargin waɗannan matasa da aikata laifin kisan kai. A daidai wannan lokaci shi kwamishinan shari'a, Barista Abdulkarim Kabiru Maude SAN, da kuma babban sakatare a ma'aikatar shari'a, Barista Salisu Muhammad Tahir, da kuma ragowar lauyoyi suna ita harabar wannan kotu jim kaɗan bayan fitowa daga gabatar da ita wannan shari'a wadda ake zargin waɗannan matasa da laifin kisan kai da fashi da makami da kuma fyaɗe domin aikata tsafi. A daidai wannan lokaci tuni kotun ta aiki da waɗannan matasa gidan gyaran hali, kuma ana jiran wato shawara daga lauyoyin gwamnati domin zuwa kotun da take da hurumi, kasancewar ita kotun magistrate ba ta da hurumi. Jim kaɗan kenan bayan fitowa daga ita wannan shari'a wadda ake zargin waɗannan matasa da aikata laifin kisan kai. A daidai wannan lokaci shi kwamishinan shari'a, Barista Abdulkarim Kabiru Maude SAN, da kuma babban sakatare a ma'aikatar shari'a, Barista Salisu Muhammad Tahir, da kuma ragowar lauyoyi suna ita harabar wannan kotu jim kaɗan bayan fitowa daga gabatar da ita wannan shari'a wadda ake zargin waɗannan matasa da laifin kisan kai da fashi da makami da kuma fyaɗe domin aikata tsafi. A daidai wannan lokaci tuni kotun ta aiki da waɗannan matasa gidan gyaran hali, kuma ana jiran wato shawara daga lauyoyin gwamnati domin zuwa kotun da take da hurumi, kasancewar ita kotun magistrate ba ta da hurumi.